A kowace rana, mata a Najeriya da ƙasashe da dama ko ma duniya baki ɗaya suna fuskantar cin zarafi a gida, makaranta, wurin aiki da cikin al'umma. Cin zarafin mata, wato gender based violence, na daga cikin manyan matsalolin da ke shafar al'umma a duniya baki ɗaya. Wannan cin zarafi yana bayyana ta hanyoyi daban-daban kamar duka, zagi, fyaɗe, tilastawa, hana haƙƙi da cin mutuncinta ta kalmomi. Duk da cewa an samu ci gaban wayar da kai, amma har yanzu mata da yawa suna shan wahala ba tare da samun taimako ba. Ƙungiyoyin duniya irin su UN, WHO da UN Women sun bayyana cewa cin zarafin mata yana faruwa a ƙasashen Turai, ƙasashen Asiya, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Afirka da ma Amurka da Latin Amurka. Menene cin zarafin mata? Cin zarafin mata na nufin duk wani aiki ko hali da ake yi da gangan wanda zai cutar da mace ta fuskar jiki, tunani, zuciya ko rayuwa. Yakan haɗa da na farko physical abuse, wato duka, jifa ko cutar da jiki. Na biyu kuma emotional ko psychological abuse, wato zagi, raini, tsangwama ko kuma tsoro. Na uku kuma akwai sexual abuse, wato fyaɗe, tilasta saduwa ko amfani da mace ba tare da yardar ta ba. Sannan kuma akwai social abuse, wato killace ta daga jama'a, hana ta ziyara ko gudanar da rayuwarta yadda ya kamata. Dalilan da ke haddasa cin zarafi sun haɗa da jahilci da rashin ilimi. Da yawan mata suna shiga matsala saboda rashin sanin haƙƙinsu ko yadda za su nemi taimako. Idan aka kalli ɓangaren al'adu, musamman al'adu na Malam Bahaushe, wasu al'adu suna nuna cewa mace ba ta da ‘yanci ko kuma komai aka yi mata sai dai ta yi haƙuri ta shiru, yayin da hakan ya jefa mata da yawa cikin damuwa. Haka zalika akwai ƙarancin tallafi daga hukumomi, rashin dokoki masu tsauri da rashin sa ido kan manyan laifuka na ba masu zalunci damar ci gaba da zalunci. Sannan kuma akwai talauci da dogaro da namiji. Idan mace ba ta da kuɗi ko goyon baya, yakan yi mata wuya ta fita daga yanayin cin zarafi. Illolin da cin zarafin mata ke haifarwa kai tsaye sun haɗa da illolin jiki kamar raunuka, tabo, ciwo na dindindin da barazana ga rayuwarta. Illolin da suka shafi zuciya da tunani kuwa akwai depression, fargaba wato anxiety, rage ƙwarin gwiwa da kuma tsoron jama'a. Illolin yawan cin zarafin mata ga al'umma kuwa akwai raguwar iyali, ƙaruwar talauci, rashin zama lafiya da kuma rashin cigaban tattalin arziki. Don kare mata daga cin zarafi, ana buƙatar matakai kamar ilmantar da mata da maza gabaki ɗaya. Domin akwai buƙatar mutane su gane cewa mace tana da cikakken haƙƙi kamar kowa. Akwai kafa cibiyoyin kariya da rahoto kamar hotlines, shelters da ƙungiyoyi na taimakon gaggawa domin taimakawa masu buƙata. Cin zarafin mata ba wai matsalar mace kaɗai ba ce, matsalar al'umma ce. Duk lokacin da mace ta kasance cikin tsoro, to al'umma ba ta da tsaro. Don haka ya zama wajibi mu tashi gaba ɗaya mu kare mata, mu mutunta su, mu ba su haƙƙinsu kamar yadda doka da kuma addini ya tanada. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.